Ya sada mu a ranar Juma'a ta yau. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sa tsawon rayuwa ta zamanto mana alkhairi a duniya da lahira. Daga cikin bayanan da kuɗuba take mana, bayan godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya halicci halittu gaba ɗaya, wanda ya fara ƙagan halittar ɗan adam ta yadda ya zaɓi ɗan adam ya zamanto shine mafi kyawu daga cikin halittunsa. Kuma muna ce da babu abin bauta da gaskiya sai Allah Maɗaukakin Sarki, wanda ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama da addini na gaskiya da shirya. Kuma muna ƙara ba da shaidan cewa lalle Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne, kuma ya fi kowa cikakken hankali, ya fi kowa shirya, ya fi kowa wayo, ya fi kowa kuma tsarkakuwa, ya fi kowa haƙuri, ya fi kowa tausayi. Shi ne mafificin halittun Allah Maɗaukakin Sarki gaba ɗaya. Ya ku bayin Allah, lalle Allah Maɗaukakin Sarki ya halicci halittu don su masa ibada, su bauta masa. Kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya fifita wani ɓangare na halittu a kan wani ɓangare. Kuma Allah ya sanya ɗan adam ya zama shine mafi daraja, mafi girma, mafi ɗaukaka a cikin halittunsa gaba ɗaya. Matuƙar ɗan adam ɗin ya zamana yana da cikakken hankali kuma yana da shiryuwa. Don haka a sai akwai buƙatar mu san wane menene hankali, menene shirya, wane ne mai hankali, kuma wane ne shiryayye. Shi hankali da shirya ababe ne guda biyu waɗanda suke suna haɗe da juna, ba sa rabuwa. Ba za ka taɓa tarar da ɗan adam ashe wane yana da hankali amma kuma ba shiryayye ba. Haka nan ma ba za a ce wane shiryayye amma kuma mara hankali ba. Haka nan ma wauta da ɗimauta su ma abubuwa ne guda biyu waɗanda suke tafiya da juna. Duk wanda yake mara wayo, to wannan mutumin za ka tarar da shi kiɗimamme. Haka nan kuma wanda yake kiɗimamme, za ka tarar da shi mara wayo. Don haka wanda yake mai wayo, mai cikakken hankali, shine wanda zai ribaci duniya da lahira. Bi ma'ana zai ci riba a nan duniya, sa'an nan kuma a lahira. Saboda shi mai hankali yakan zaɓi abubuwa mafiya daraja a cikin kayan sana'arsa. Idan ya je sayo kayan da zai zo ya saida, ba zai sayo abubuwa waɗanda suke marasa kyawu ta yadda idan ya zo ya kasa su a kasuwa zai yi faɗuwa ba. Zai zaɓi abubuwa masu ƙima, masu daraja, ta yadda idan ya zo ya kasa su, su da kansu suna iya sai da kansu. A kowane lokaci za ka tarar da mai hankali shiryayye yana zaɓen kayan sana'ansa a kowane gu yake, a kowane zamani. Ba za a ce zamani ya canza, don haka kai ma ka dinka tafiya da mutane yadda suke tafiya. A'a, wajibi ne mutum wanda yake da hankali shiryayye, duk yadda zamani ya canza, ya rinka tafiya akan karantarwar addinin Musulunci. A kowane guri yake, dole ya rinka tafiya akan karantarwar addinin Musulunci. Allah ya samu gane. Shi mai hankali shiryayye yakan yi amfani da hankalinsa da shiryarsa saboda samun biyan buƙata na duniya da lahira. Duk wanda ya siffantu da wa'annan siffofi, za ka tarar da shi ya zamanto abin godiya, abin yabo wurin Allah da ma wurin mutane gaba ɗaya. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa Allah yakan ba da ilimi da hikima ga wanda ya so daga cikin bayinsa. Duk wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya zaɓe shi da hikima da ilimi, to Allah Maɗaukakin Sarki ya ba shi alkhairi mai ɗumbin yawa. Allah Maɗaukakin Sarki shi, amma babu masu wa'aztuwa da haka sai waɗanda suke masu hankali. Allah sanya mu a cikin bayinsa masu hankali. Da Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗauko siffofin bayani akan ni'imar da ya mana, kama daga ni'imomin da suke cikin sammai da waɗanda suke cikin ƙasai, da kuma ni'imomin da ya mana game da dabbobinmu. Allah Maɗaukakin Sarki ce, amma duk waɗannan ababe masu hankali su suke iya fahimtar waɗannan ayoyi na Allah Maɗaukakin Sarki. Kenan babu wanda zai amfana da maganar Allah, ya fahimci ayoyin Allah, ya yi aiki da abin da ya cancanta amma ayoyin Allah, Sai waɗanda suke masu cikakken hankali. Hakanan misalai a cikin Alƙur'ani, Allah Maɗaukakin Sarki ce wa'annan misalan da muke bugawa a cikin Alƙur'ani babu wanda zai iya hankaltuwa da su sai waɗanda suke masu ilimi. Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya mu a cikin masu ilimi. Ayoyin Alƙur'ani sun taho da yawa akan yabon wanda yake mai hankali, wanda yake shiryayyu. Hakanan hankula sun bambanta. Hankula sun bambanta daga ɗan adam zuwa wani ɗan adam ɗin. Wani mutumin yana da hankali 100 bisa 100, akwai mai 90 har zuwa 50. Duk mutumin da ya samu mizanin hankalinsa ya kai 50 ko sama da 50 cikin 100, to wannan mutumin akan lissafa shi a cikin waɗanda suke masu hankali. Amma wanda yake hankalinsa yana ƙasa da 50, to wannan mutumin ba za a lissafa shi cikin waɗanda suke masu hankali ba. Allah ya sa mu gane. Don haka lalle ne, wajibi ne kowane mutum ya kwana da sanin cewa wanda yake mafi hankali a cikin mutane gaba ɗaya, ko kuma a cikin halittun Allah gaba ɗaya, shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, zaɓaɓɓen Allah Maɗaukakin Sarki a cikin halittunsa. Haka nan ma sauran annabawa su ma suna da kowar kamala na hankali. Haka nan sahabban manzo sallallahu alaihi wasallama su ma suna da kamala na hankali. Don haka koyi da annabawan Allah, koyi da sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam yana daga cikin aiki na hankali. Wajibi ne kuma mu san cewa ita wannan duniyar da muke a ciki wuri ne wanda yake na kasuwanci. Shi ɗan adam shine ɗan kasuwa. Duk ayyukan da za ka yi ka samu lada a wurin Allah Maɗaukakin Sarki, to waɗannan ayyuka ne wanda idan ka yi su ka samu ribar kasuwancinka. Duk aiki wanda yake na sharri, na sabon Allah, na zunubi, to a yayin da ɗan adam ya aikata wannan aikin, ya yi faɗuwa a cikin aikin kasuwancinsa. Ya kai ɗan adam wanda kake ɗan kasuwa, wajibi ne ka nemi ilimin kasuwancinka, ka nemi hikima a cikin kasuwancinka, ka nemi dabara da wayo a cikin kasuwancinka ta yadda za ka samu riba a cikin wannan harka. Ka yi amfani da hankalinka da shiryar da Allah Maɗaukakin Sarki ya baka, kada ka kasance cikin waɗanda suke marasa hankali da basira. Allah Maɗaukakin Sarki ce kaga waɗannan su ne waɗanda suka sayar da shiriya da ɓata, suka ba da shiriya aka ba su ɓata suka karɓa. Allah ce su waɗannan kam ba su ji ribar kasuwancinsu ba, ko ba su kasance daga cikin shiryayyu ba. Allah ya tsare mu. Don haka shirya da hankali ababe ne guda biyu waɗanda suke da wahalan samu. Hatta Annabi sallallahu alaihi wasallam shi da kansa yana daga cikin addu'o'insa yakan ce, ya Allah Maɗaukakin Sarki, ina roƙonka shirya da tsoron Allah da kuma kamewa da wadatar zuci. Annabi sallallahu alaihi wasallama da kansa yake wannan addu'a. Duk abin da kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam yake roƙa kamar shirya da ilimi, Allah Maɗaukakin Sarki shi ya kai manzo sallallahu alaihi wasallama kashe, ya Allah ka ƙara min ilimi. Wannan ke nuna mana cewa shiriya da ilimi ababe ne waɗanda suke da wahalar samu. Don haka idan mutum yana buƙatar waɗannan ababe, wajibi ne ya yawaita roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, ya kwatanta kuma ayyuka cikin ayyukansa na ibada ga Allah Maɗaukakin Sarki. Shi wanda yake mai hankali shiryayye yana da siffofin da ake iya gane shi a cikin jama'a. Daga cikin siffofinsa za ka ganci mai tsoron Allah, za ka ganci mai kyautata ayyuka, mai amfanan mutane a kowane lokaci. Yakan zauna ya tunani a cikin al'amura farkonsu da kuma ƙarshensu kafin ya aikata duk abin da zai aikata. Yakan zaɓi abubuwa waɗanda suke mafiya amfani a rayuwar ɗan adam na duniya da lahira. Duk kuma wahalar waɗannan abubuwan mai hankali bai wasa da su. Duk abin da yake na ƙasƙanci na sabon Allah, za ka tarar da mai hankali zai ƙaurace wannan abin duk daɗinsa, duk sauƙinsa, duk kuma samun abin duniya da zai yi a cikin wannan harka. Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya mu a cikin bayinsa masu haƙuri. Haka nan kuma za ka ga mai hankali a ko da yaushe yakan yi ƙoƙarin koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, yakan yi ƙoƙari koyi da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama wurin ayyukan ibada, Da kuma ayyuka na yau da gobe. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi da kansa Allah Maɗaukakin Sarki ya masa umarni ya yi koyi da annabawan da suke gabaninsa. Don haka kwaikwayon mutumin kirki ba abun kunya ba ne. A duk lokacin da ka tabbatar da cewa an ba da labarin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wani aiki, ko sahabbansa sun aikata wani aiki na alkhairi, to ba abun kunya ba ne ka yi kwaikwayo da abin da annabawan Allah suka yi ko kuma abin da sahabbansu suka aikata. Kada ka ji kunya don an ce ka ɗaga wandonka a sama. Kada ka ji kunya don an ce ka bar gemu. Kada ka ji kunya don waɗannan ababe. Don me za ka ji kunya? A daidai lokacin da waɗansu mutane sukan yi koyi da mutanen banza, su fito a jaridu, a gidajen talabijin, a rediyo, suna koyi da mutane waɗanda suke mutanen banza, don me kai za ka ji kunya don ka yi koyi da mutumin kirki? Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu gane. Allah Maɗaukakin Sarki ya jero sunayen annabawansa kaman Annabi Nuh da Annabi Ibrahim da Annabi Ishaq da Annabi Yaqub da Annabi Dawud da Sulaiman da Annabi Ayyub, Yusuf, Musa da Annabi Harun da Annabi Zakariya da Annabi Yahya da Annabi Isa da Annabi Ilyas da Annabi Ismail da Yasa da Yunus da Annabi Lut. Da ya jero sunayen wa'annan annabawa gaba ɗaya cikin Alkur'ani, sai Allah Maɗaukakin Sarki ce wa'annan su ne wa'anda suke shiryayyu masu hankali. Kai Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka yi koyi da shirya iri tasu. Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu ikon koyi da su. Ya ku bayin Allah, lalle wauta da kuma imauta su ma suna da siffofi. Ga duk wanda ya siffantu da wa'annan siffofin, to yana daga cikin wa'annan mutane wa'anda suke marasa hankali. Daga ciki akwai munanawa halittun Allah, sa'an nan kuma riko da abubuwan da za su kawo masu jin daɗi a duniya kaɗai. Suna kallo zuwa ga amfanin duniya, ba sa kallon abin da zai amfane su a lahira. Ga kuma bin sha'awoyi na duniya. Mafi bayyana daga cikin siffofinsu, za ka ga suna ƙyamatar koyi da annabawan Allah. Hakanan suna ƙyamatar koyi da manzannin Allah. Suna ƙyamatar yin koyi da sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam. Suna yawaita ɓarna a cikin ƙasa, sa'an nan kuma sukan juya al'amura, gaskiya su maida ta zamanto ƙarya, hakanan ƙarya kuma su mata fenti, su mata ado, su ce ita ce gaskiya. Allah Maɗaukakin Sarki ya tsare mu. Za ka ga suna da munafurci, suna kai kawowa a tsakanin musulmai da muminai. A yayin da suka zauna a cikin musulmai, sai su rinka jin asirin musulmai da zimmar cewa wai su suna cikin musulmai. A yayin da suka shiga cikin kafurai kuma, sai su je su fallasa asirin da suka ji na musulunci gaba ɗaya, su nuna wa kafurai cewa suna tare da su. Su sun kasa zama guda ɗaya. Za ka ga wa'annan mutane marasa hankali, daga cikin siffofinsu a kullum sukan fifita duniya wanda take kaskantacciya akan lahira. Allah ya tsare mu. Hakanan za ka gansu ba su da wata manufa sai kange addinin Allah Maɗaukakin Sarki. Suna hana addinin Allah yaɗuwa, suna hana mutane bin addinin Allah, sukan karkatar da mutane su dawo da su akan tafarkin Iblis. Wa'annan suna daga cikin mafi bayyanan siffofin wa'anda suke wawaye. Duk wanda ka ga wannan ita ce siffarsa, to ka yi ƙoƙari ka ƙaurace wa wannan mutumin. Wajibi ne ya ku ƴan uwa mu nisantar da kawunanmu daga waɗannan munanan siffofi da ma duk wata siffa mummunar siffa daga cikin siffofin waɗanda suke marasa hankali. Allah Maɗaukakin Sarki ya shiryar da mu, Allah ya ganar da mu. Abinda muka faɗa ne dai, Allah subhanahu wataala ya ba mu ladansa. Abinda muka yi kuskure, na roƙon Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Muna roƙon Allah ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali a nan ƙasar da sauran ƙasashen musulmai gaba ɗaya. Shugabanninmu muna roƙon Allah subhanahu wataala ya miƙar da su akan tafarki. Allah ya sanya su masu tsoron Allah, masu tausayin bayin Allah. Allah Maɗaukakin Sarki ya tara mu a cikin Jannatul Firdaus gaba ɗaya. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.